Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa masu girma da suke kallon mu daga sassa na wannan ƙasa daban-daban da ma duniya gabaki ɗaya. A wannan cibiya tamu mai albarka ta Darus Sunna, yau ma ta samu baƙuncin wasu daga cikin jigajigai gwaraza a manhajar social media, musamman TikTok, wanda sautinsu shi ma ya ɗaga. Sun kawo ziyara ta danƙon ta sada zumunci da kuma wasu ɗan jawabai da suka wakana baya. Wanda suke bibiyar shafukan ɗan uwa Soja Boy, wanda ya fi shahara Soja Boy, kwanaki akwai ziyara da malam ya kai jihar Sokoto, ya ɗan yi wasu bayanai game da abubuwa da suke fita na baɗala manhajar TikTok. Malam ya wasu jawabai wanda waɗannan jawaban maybe ba su yi wa shi Soja Boy daɗi ba, ya fito ya mai da martani. To kuma bayan ya mai da martani, sai daga baya gano cewa gaskiya ya wuce gona da iri gurin yin sharhin da yi. To tun daga wannan lokacin abin yake damunsa, yake ta neman hanyar da zai samu ya gana da malam, ya nemi afuwar malam sakamakon irin wannan kalamai da ya yi. To kuma Allah bai kaddara ba sai yau. Yau ranar Juma'a, 3 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan Mayu shekara ta 2022 da biyar. Malam Soja Boy da tawagarsa, ga su nan.
Malam Usman.
Malam Usman, wanda ya fi shahara da Soja Boy. Ai Soja Boy ɗin jama'a suke gani. To kamar yadda faɗa sunan shi Usman, da tawagarsa, za mu ce sun yi takanas ta Kaduna ko zuwa Kano domin su kawo ziyara wannan cibiya mai albarka.
Eh,
Zai yi bayani da bakinsa, sannan kuma shi ma malam zai tofa albarkacin bakinsa akan wannan ziyara da shi Soja Boy ya kawo. Soja Boy, za mu baka dama a taƙaice, za ka gaya wa jama'a dalilin da ya kawo ka wannan cibiya ta Darus Sunna da kuma me yasa ka damu ka dage kana so ka ga malam ku yi one on one da shi akan wasu kalamai da kai a baya wanda ka sanar da mu abin yana damun ka, ka yi amfani da makusantanka akan da Allah su nema maka damar ganin malam domin ka nemi afuwarsa. To.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Da farko dai ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi ƙaddarori. Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito, mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a gurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi, na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo don in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa, sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta, sai ka sauke Alƙur'ani. So duk yanda na tsinci rayuwata ta harkan kasuwanci ko wani abu, na fahimci ba daidai ba ne. Idan ma har malamin ko bai fahimce ni ba ko kuma ya so ya mun faɗa ni, na ji abun ya mun zafi, kamar yadda ka faɗa tun farko, da tun farko sai in ɗan biyo ta hanyar kuɗin sai in zo in same shi in ba shi haƙuri, ko kuma in kawo ƙorafi in akwai kamar wata ɓatarwa da wasu suke mun. Saboda akwai abubuwan da nake waɗanda ba kyau, na yarda da haka. Amma at the same time kuma akwai wasu mutane da suke faɗin ra'ayinsu akan abin da suka fahimta. So abin da ya fi mun zafi, abin da ya fi mun zafi irin magana da na faɗa a gurin malam, wanda na yarda da hakan ba daidai ba ne, kuma na zo ina mai neman afuwa a gurin ka malam, ayi haƙuri, kuma insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan idan har akwai wani abu wanda nake neman guidance ko kuma in ce a tsari ta hanya wadda za ta fi min sauƙi in kare mutuncin addini da kuma al'ada, insha Allahu zan yi. Ina mai ba da haƙuri sosai. Na gane kuskure na, na gaya wa malami magana, kuma ina mai neman afuwarka insha Allah.
To jama'a, kun ji irin jawaban shi Malam Usman wanda ya fi shahara da suna Soja Boy a manhajar social media musamman ta TikTok. Ya kawo wannan ziyara ne sakamakon janye waɗancan kalaman nasa da ya game da malam daga Kuma neman afuwarsa, sannan kuma kafin ma ya hau wannan gurin ya ɗan gaya min cewa zai samu dama ya janyo hankalin ɗan uwansa wanda sautin su ya ɗaga suke wannan harka ta TikTok, akan cewa duk lokacin da wani abu ya shige musu duhu game da malamai, bai kamata na su je su yi live su ci mutuncin malami ba. Kamata yi in suna da damuwa ko wani ƙorafi su san yadda za su samu malam, ko wata tambaya ce, domin malamin ya warware musu wani abin da yake damun su ko wata shubha sakamakon su hawo social media su irin wannan jawabai. Kuma muke taya shi Soja Boy da tawagarsa nema masa afuwa gurin malam. Kuma dama duk wanda yake da'awa, ba da'awarsa ba ta taƙaita ga mutanen masallaci ba, musamman a wannan lokaci na social media da tasirin kafa ta intanet, kowa da kowa na malami ne: jami'an tsaro, 'yan siyasa, sojoji, 'yan kasuwa, masu kuɗi da masu ma harkar barkwanci, kowa na malami ne. To dole wata ran za a iya samun saɓani, za a iya samun rashin fahimta. To an samu rashin fahimtar, sai dai a nemi afuwar. A daidai wannan lokaci za mu ba malam dama ya tofa albarkacin bakin shi game da ziyara da Malam Usman ya kawo da kuma nema masa afuwa da karɓi afuwarsa. Kuma muna fatan insha Allah irin hakan ba ma ga shi ba, da sauran wanda suke sana'a irin tashi, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko dai ina muku barka da zuwa, shi dan uwa Alan Anas, wanda shi ya fara kira na daga Kaduna, ke ce mun za su zo da shi da Alhaji Usman, wanda aka fi sani da Soja Boy. Abokinsa ne, ya gaya min tarihinsa da suka taso, kuma ya ce za su zo da shi ma ɗaya abokin nasa da shi ma ɗaya abokin nasa domin mu tattauna. So dama kamar yadda kuka shina, mu masu wa'azi da da'awa dama mun saba fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen ne yake zame mana ɗayan biyu ko uku. Na farko, ni an ɗora min nauyi cewa na jagoranci Hisba. Ita wannan Hisba aikinta shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ba mutane shawara miye mai kyau ya kamata mu yi, sana'a, aikin yi, bauta ga Allah, kyautata rayuwa, haƙƙin iyaye, zumunta, son juna, tausayi, rahama, dogaro da kai. Baya da aka ba mu, an ba mu a baya da yawa cikin harkar ilimi, a harkar sana'a, a taimako, abubuwa da yawa. So aikinmu ne mu wayar da kai, mu faɗakar da mutane akan muhimmancin waɗannan ayyuka domin a samu ci gaba sosai. Haka in mun ga wani abubuwa na kurakurai, mu yi ƙoƙari mu addressing ɗin abubuwa. Wasu abubuwan sun fito fili, sun riga sun yaɗu, ko ma ba mu gani ba, jama'a za su fara ƙalubalanta: malam, kuna ina ana kaza kuna sai wani ma wani ya yi nasiha, wani ya ba da shawara, wani ma ya fara zagi cewa su wane su wane sun fi ƙarfin a yi musu nasiha ko a ba su shawara. Saboda haka ana kama marasa ƙarfi ne ko waɗanda ba su isa ba. Sai kaga ana ta ganin kamar akwai wanda ya fi ƙarfin ko a yi masa nasiha ko a ba shi shawara da sauransu. To wannan shine abin da ya faru. To bayan fitar wannan waƙa wacce kai an ta tura min ita daga ƙasar nan ko ina, malam ga wani matashi ya fito. Nace ni wallahi ban san shi ba, ban taɓa ma sanin a ina abubuwan yake. Dan ina ne? Aka ce mu ɗan Sokoto ne. Ce ko Sokoto garin malamai ne, garin musulunci ne, garin shi tutar shi Usman dan Fodiyo ne. In ka bincika ɗan gidan babban gida ne, sai dai kawai a ce ko bai yi hali ba, amma dai Sokoto na san su da riko da addini da tarbiyya da girmama malamai da kaza da kaza sauransu. Saboda haka zan nemi insha Allah a Sokoto a bincika mun in ga. To shine na kirawo Jabir, Dr. Jabir Mai Hula, nake tambayansa ya san ka? Ya ce ma ai ma kusan kai maƙocinsa ne. Eh, na ce masa to da Allah ya kamata ya neme ka, ya maka nasiha, ya baka shawara. Wannan bidiyon da suka fara fita, a matsayinka na musulmi kuma ɗan Sokoto kuma matashi, kana da future mai kyau, kai ƙoƙari mana ka tallata al'adunmu da irin zamantakewanmu da waye. Yanzu misali mun je Turai, da na sa irin wannan rigar muna yawo a nan Paris da waye, sai wani ce, "This is handmade, can you, da Allah, can you allow me to take photo with you?" Suna jin daɗi su gan mu da manyan riguna, muka irin masu asaken nan muka zuzzuba, mun shiga cikin mota, sai kaga ana girmama ka, ana mutunta ka saboda an ga shigar da kai, ka riƙe al'adarka. To ya fi kai irin tasu saboda sun ga naka ka zo da shi. To wannan abin ya ƙara mana daraja, ya kuma ƙara mana kima, saboda ba mu cire kayanmu mun sa nasu ba, mu cire al'adarmu ba. Sai aka zo ana sha'awa, ana ta ɗaukan hoto da mu.
Suna jin daɗi, suna tattaɓa rigunan, suna ga da me aka yi su. To irin waɗannan abubuwa yanzu duk duniya abin da ake yi kenan. To saboda haka wannan abu sai dai abubuwa na babba da shawarwari waɗanda su ma suka zama, tunda abubuwan da aka yi su a fili, dole su ma shawarwarin su zama a fili. Tunda in na kira ka ko a waya ko a ɗaki na ce kaza kaza kaza, tunda abu ya riga ya trending kuma an yi ta maganganu a kai. To kuma kai ma irin amsar da ka bayar, sai kai ma ka ba da ita cikin fushi da sauransu. To shi yasa abin sai ya zama kowa ma ya shiga yana ta ta'aliki. Kuma na san dama insha Allah wata rana in dai kana da kyakkyawan niyya, yadda aka bani tarihin mahaifinka, malami ne na addini, ya ba da gudunmawa sosai. Haka mahaifiyarka an gaya min irin darajarta da mutuncinta da yadda take kula da addini da ibada.
To kaga wannan ya damu kowa, dole ya dame shi, masoyayya ce, soyayya ce da sauransu. Kuma abu ne na lokaci. Da abin da mutum yake, akwai lokacin da kai da kanka an ce ka yi kaza ba za ka iya ba, an ce ka bar kaza. To wani kuma da wannan. Yanzu akwai wata da ake tambayanta, menene ya fi damun ki a rayuwa wanda kika yi nadama? Ta ce wallahi na taɓa yin fim ɗin tsiraici. Ta ce na tuba, na bari, na daina, na yi nadama, na janye, amma na san wani ya aje wannan abu. Ba ni nake ji ba, ‘ya'yana. Yanzu wata rana ɗana zai tafi makaranta, sai su faɗa da wani yaro a firamare. In suka faɗa da yaro na firamare, shi bai aikata abin ba. Na san babana ya sha zagi, babata ta sha zagi, ni na sha zagi, dangi na sha zagi, amma ɗan da za a haifa shi me yayi? Za su iya tafiya makaranta, wani yana da wannan bidiyon, sai ce kai da babarka
ta
Da abin da
ga abin da ta yi.
yi kaza.
Ta yi wa Allah ya baka ɗan da watakila zai zama shine limamin garin. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zama ya fi kowa arziki. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zo ya takara ya zama gwamna a Sokoto ko ya zama shugaba a Najeriya. Abin da za a aibanta shi da shi, ai babanka ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan sai ya sa dole ya san da kai. Kaga ba shi ya ba, amma wani ya yi. Saboda wannan addinin namu wallahi shine jarinmu. In banda wannan addinin da sai mu ce mun zuwa mu duniya ma bai amfani ba. Mu ba daɗi muke ji ba, mu ba wuta gare mu, mu ba ruwa gare mu ba, mu arziki na har yanzu. Amma wannan addinin da Allah ya arzuta mu da shi sama da shekara 1000 a wannan ƙasar ake yin sa. To shine babban arzikin mu. Bisa duk abin da zai kare shi ko ya lalata shi ko ya sassauta shi ko ya ɓata shi, dole ne a matsayin mu da ku mu taru mu kishin al'ummar mu, mu kishin addini, mu kishin ko ina. Ana ta ƙirƙira abubuwa na ci gaba, matasa suna ta ƙirƙire-ƙirƙire na sana'o'i, na abubuwa daban-daban. China sun yi nisa wajen ƙere-ƙere, India sun yi nisa wajen ƙere-ƙere. Amma mu kullum aka tashi nuna mu, sai dai a nuna mu ba wando, a nuna mu ba riga, a nuna mu ba hula. Kullum ƙwallon kamar mun zama shine ba mu da wani talla. Kuma ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba ne, ba yanayin mu ba ne, ba haka aka samu ba. Kuma waɗannan abin da su ake mana hukunci a duniya. Kullum sai a ce maka ka ji abin da Hausawa suke, ji abin da Fulani suke, ji abin da muke. Kullum a zagin mu ake. Kuma ba mu da abin zagi a tarihin mu. Ba mu da abin zagi a tarihin mu. Muna da rigan mu, muna da tufafin mu, muna da al'adar mu, muna da addinin mu, muna da ƙasar mu. An san mu da girmama baƙi, da girmama mutane, an san mu da tausayi, an san mu da sadaukarwa. Duk waɗannan halaye ne masu kyau da aka san mu da shi. Shi yasa a matsayin ku na matasa muke roƙon ku irin waɗannan abubuwa. Mun san yanayi ne na zamani yake zuwa, wataƙila abubuwa ana samun kuɗi, ana samun ɗaukaka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Amma in an tafi an tafi, ana barin bara da ƙura. Su waɗanda suke kuɗin nan da masu komawa mata da masu irin waɗannan abubuwa, su ba su da addini, ba su da al'ada. Yanzu akwai ɗan majalisar da ya ce min da ya kai suka kai motion akan a goge duk wani bidiyo da ya nuna batsa a TikTok. Ya kai majalisa, wani ɗan Faskari ne, majalisar tarayya, eh, ɗan Katsina.
Katsina ba.
Ya kai motion majalisa. Sai da na kira shi ya masa godiya. Ya ce kai NCC cewa duk wani bidiyo na batsa a goge shi, duk wani site da ake na batsa a goge shi. Sai na kira shi nake masa godiya cewa ka Allah ka yi jarumta don ka taimake mu. Sai ce min ai lokacin da ya tashi a majalisa yake wannan, bayan an fita sai wasu 'yan kudu suke ce masa, kai ba ka jin tsoron ka je ka rasa ƙuri'a? Suna ga wannan ai abu ne na jin daɗin jama'a, in ka ce a daina shi ko a goge shi kamar za ka jawo kanka matsala.
Kanka damuwa, eh.
Baƙin jini.
Yace to ai ni kuma yanzu waya ake taimun da manyan malamai na Najeriya suna taimun godiya. Ko kun bani bambancin tsakanin al'adarmu da taku. Mu hana wannan kamar ma ƙara wa kanka daraja ne da ƙara kujerarka daraja.
Farin jini.
Kuma kuna kamar yin wannan ƙara wa kai daraja ne da sauransu.
Saboda haka ni ta ɓangare na wallahi ba ni da wata damuwa. Duk abin da ko ka faɗa a kaina ko wani abu da ni na yafe maka wannan. Amma ni shawara ta kawai da Allah ka yi ƙoƙari ka gyara wannan yanayin da kake yi.
Na gode malam. Gode malam. Insha Allah.
Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin, ka taimaki al'umma, ka taimaki mahaifiyarka da mahaifinka da yake kwance a cikin ƙasa. Abin da za a dinga yi masa addu'a.
Insha Allah.
Mahaifiyarka da take da kirki, take da mutunci, take da addini, kada kai abin da za ta damu cikin damuwa, a dinga zaginta a cikin taro, ɗanta yayi kaza, ɗanta yayi kaza. Kada kai abin da zai shafi al'adarka da addininka da jiharka da ƙasarka da abokanka. Ko me za ka samu na duniya wata ran ƙarewa zai. Amma tunda Allah ga dama zai ɗaukaka ta ko'ina, Allah ya ɗaukaka mutum da ƙirƙira, yana ɗaukaka mutum da kaza, ɗaukaka mutum da kaza. Da alfaz ɗin da ba hana aka yi mutum ya yi waƙa ko ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar da abin nan ba, amma akwai abubuwan da kai ka zo da shi wanda ya saɓa ma duk abin da aka saba da shi. Za ka ƙauna ce da soyayya da son gyara da son ci gabanka da son ci gabanmu da son ci gaban addininmu ya sa muke ganin ya kamata a matsayinmu na iyaye mu maka faɗa, ko mu ja hankalinka ko mu nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimake ka taimaki iyayenka, ka taimaki al'ummanka, ka gyara wannan abu.
Insha Allah.
Shi ne kawai shawarar da nake gani ya fi dacewa. Kuma ka yi sa'a ka samu abokai masu daraja masu mutunci. Wannan Anas in ka ga yadda ya kira ni yake ta ƙoƙarin ya ga cewa ya abin nan ɗinka, duk waɗannan masoyanka ne ga su nan. Kowa a cikinsu sun nuna maka ƙauna, sun nuna maka soyayya. Sannan ga insha Allah kai kuma ka yi ƙoƙari ka samu zuwa hajji ko umara, ka roƙi Allah in wani abu ne yake sosa maka a rai, ka roƙi Allah ta'ala ya haska maka waɗannan abubuwan, ya baka kuma dama da za ka gyara waɗannan kurakurai. Kuma muna fatan Allah ya baka ikon gyarawa, Allah kuma ya baka ikon cin wannan jarabawar.
Insha Allah. Amin.
Kuma abu ne na jarabawa da abin da ake samun ɗaukaka ake samun wani zai ce kaji yanzu ya ji wa'azi, yanzu a shabo ya zabo ya kwana biyu ba a saki sabuwa ba.
Amin.
Ya ji wa'azi ya zama Ustaz ai. Ka gani za a yi ta samun wannan challenges da ƙalubale da sauransu.
Dole, dole ne.
Saboda haka amma Allah shi ya san tanadin da ya maka. Kuma mu ba masu yanke hukunci ba ne. Ya ce cewa nahnu du'atul la qudat.
Mm.
Mu masu kira ne ba masu yanke hukunci ba ne.
Mm.
Ba mu da iko mu ce ina makomarka ko mu Allah, shi Allah ya san abubuwan da kuke tsakaninsa da shi. Amma kuma akwai abin da wani kake koyawa.
Mm.
In wani ya gani wani kake koyawa. Shi sa aka ce idza zahara. A aikin mu an ce abin da mutum yake a ɓoye kan mu shiga. Idza zahara. So in ya zahara zai zama koyi.
Mm.
Yanzu da wani ya ga cewa Usman Soja Boy ya yi suna, ya yi zama popular a duniya take. To shi kuma ya tashi ƙarawa zai akan yadda kake yi.
Mm. Mm.
Yace tunda wannan abin ya ɗaukaka ka, to shi ko bari ya yi sama da shi.
Da wanda ya fi naka.
Mm.
So da haka shikenan sai ka ga to wannan abin sai zama kai ka koya, ka zo da wani sabon style wanda shi kuma zai ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba. Sai ka ga wata rana wani ya zo da wani abin da kai kuma an daina yayin ka. Shi kuma yanzu ya karɓi ragamar saboda ya yi ƙara abubuwa a kai.
Mm. Kambun.
Tunda da ya ka ƙirƙira abu, shi sa aka hana ƙirƙira cin addini, saboda sanda kai ƙirƙira wani ma zai zo ƙirƙiri wanda ya fi naka. Ka ƙirƙira wani ma zai ƙirƙiri wanda ya fi naka.
Mm.
Saboda haka wannan abubuwan kuma ga da yawa waɗanda suka yi suna irin waɗannan yanzu wasu ba ma ka sanin su, ba ma a ganin su, ba ma a jin su, tarihin su ma ya goge, abubuwa ya tafi da su, ko ma labarin su ba a ji.
An manta da
Sun yi yayin, sun yi abubuwan duk da suka yi, amma sun zama tarihi. Muna so kai Allah ne ya taimake ka da Allah ya sa addu'an iyayenka baka saba da iyayenka ba. Kana ganin girman mahaifiyarka, kana ganin girman mahaifinka, kana jin magana. Wannan wallahi ni na ji daɗi sosai da Allah ya sa ka zama mai wannan. Ko muna maka fatan alheri, muna ma addu'a, kuma abokanka da suka rako ka duk muna musu fatan alheri. Dukkan mu dai rahama Allah muke so da jin kansa da afuwarsa da gafararsa. Dukkan mu masu laifi ne, dukkan mu masu kuskure ne. Amma abin da Allah ya fi so mafi muni shine wanda aka yi a fili. Ya cewa Allah ta'ala duk zai yafe muku lil mujahiri. Kullu ummati mu'afa lil mujahiri. Duk al'ummata ji Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai musu afuwa sai wanda suke a fili. To dan kai a fili yanzu ba kai kaɗai ba ne, koyarwa kake, wani ma ya zo ya koya. Sai ce yana daga cikin mujahara ka yi abu a ɓoye wani bai gani ba, ka zo majalisa kana ba abokanka labari.
Mm.
Ce duk abin da kai kaga ko da laifi ka je kai a ɓoye ba wanda ya kama ka, ba wanda ya ganka, to baya cikin yana cikin abin da Allah ke jin haushi. Ka zo ka ce ka jiya fa na fanta ba Allah mutumi na, to ya aka yi ne? Ka ci gaba da ba da labari. To yanzu kamar ka ɗauko abin ne kana yi a gaban su.
Mm.
Amma duk abin da mutum Allah ya jarabce shi da laifi yana ya ɓoye, to shi kaɗai ne zai dinga cutuwa da wannan laifin. Amma in ya zama a fili, to ya zama koyarwa. Kamar yadda muke sa littafi mu koyar, kuma kun zama masu koyarwa. To mai koyarwa kuma shi saboda zai ɗauki alhakinsa ne, ya ɗauki alhakin duk wanda ya koyi shi.
Koyi ƙwarai da gaske.
Musa ya ce an ka gina abin kirki, wani ya gani ya koya, to Allah zai ci gaba da baka lada har alkiyama. Haka in ka koyar da abu mummuna, wani ya gani ya koya da gurin ka, za a ci gaba da baka lada alhaki har zuwa ranar kiyama. To kaga kamata ya mu ji ya namu alhakin da muke tsakaninmu da Allah, kada ya zama alhakin mu kuma ya haɗu da na wani. Wannan shine babban shawarar da nake baka, kuma ina fata Allah ya taimake ka ya sa ka karɓi wannan shawara. Allah kuma ya sa wannan ya zama shine wani abu ne da Allah ya shirya don abu mara daɗi zai faru, sai kuma ya haifar da abu mai daɗi. Saboda haka na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina muku godiya gaba ɗaya abokansa da shi da kuka zo, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Mun gode sosai. Masha Allah. Malam Aisar dama lecturer ne a Jami'an Bayero, kuma ɓangaren mass comm yake koyarwa. Shi za ga ya iya magana saboda ɗan jarida ne.
To jama'a, bisa jin jawabai daga bakin Alhaji Usman da kuma Malam, muna kiran 'yan uwa waɗanda suka saurari wannan jawabai na Malam Usman wanda ba su musu daɗi ba, har da wani ɗan sarkin ko 'yan damba ne ya wasu kalamai na barazana. To muna fata sakamakon wannan neman afuwar da ya yi da kuma yadda malam ya ce ya yafe masa, muna nema duk 'yan uwa waɗanda wannan jawaban da bayanan sun ƙona musu rai, ta Allah su yi haƙuri, su ma su yafe. Kuma daman shine cika kamala ta ɗan adam, a yi laifi a yafe, kar a zamto ana riƙo. To duk wanda suke wa ɗan uwa Soja Boy barazana akan wannan kalaman, da Allah in suka saurari wannan bidiyo da wannan jawabai nashi da na malam, muna fata su ma duk za su ajiye waɗannan makamansu, su ma su yi afuwa akan wannan abin. A daidai wannan lokaci muke wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muke musu su baƙinmu muke musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.